Baby girl.
Masu kallo, barkamu da wannan lokaci a cikin shirin namu na Duniyar Fina-finai. A yau muna tare da shahararre kuma fitaccen bako, wato jarumi kuma darakta, ma'ana mai bada umarni, wanda al'adan shirin nan za ku ji sunan shi daga bakin shi. A barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana dai na farko Siraji Abdullahi, sunan da mahaifana suka saka min kenan. Amma a duniyar fulafulai ana ce mun action director, 'yan kallo kuma su kira ni da Cange.
Masha Allah. A to, da farko action director, menene ya baka sha'awa ka fara wannan harka ta fim?
Eh to, gaskiya abin da ya bani sha'awa na fara harkar fim, ina kallon ita harkar fim tun da na zo tashi na ga mutane ne suke masu kafa wanda kafafuwansu biyu. To ni kuma ina sha'awar abin ban da lafiya irin nasu. To sai zamanto ina bibiyar su, ni ina san abin saboda ni kuma na ga a gurin kamar ban da abinci, saboda ai abin na masu kafa ne. To da na zo nan ina bin su dai, ina bin su haka tun suna sa ni a boot ɗin mota. To sai daga baya ma sai na gano ashe shi fim abin da ake so kawai sako ake so ka dinga bayarwa, kamar wa'azantarwa. Kowane ɗan adam ma zai iya yi in har zai iya fahimtar abin da aka ce ya faɗa, ya faɗa. To amma ni abin da ya sa ni sha'awar fim, yawanci na ga kamar ana wa'azantar da wasu abubuwan da ni kaina na ƙaru through fim, kuma na wa'azantu da fim. Kafin ni na shiga wannan sana'ar, gaskiya har ga Allah na ga ana faɗakarwa ta dabara. Abin da ya sa na shiga harkar fim kenan, faɗakarwa ne amma da dabara.
Haka ne. To a koda yaushe ko kuma a kowane irin yanayi in dai zaka ga mutum zai fara wannan sana'a ta fim, yakan fara ne da wa'yanda za su ɗora shi akan abun, ma'ana ubannin gida. Kai kana da uban gida a wannan harka ko kuma a'a kawai tsintan kanka kai a cikinta ba tare da ka bi tsani ba?
Tun da na shigo wannan sana'a, that was tun su S Nuhu suna da rai muka fara wannan sana'a. So da na shigo wannan sana'a kuma ina da ubangida, ubangida na kusan yayana ne ubangida na. So shi ya ja ni wannan sana'a, ina bin shi, wanda mahaifiyarmu ɗaya. Shi ne ubangidana da ya kawo ni duniyar wannan sana'a. Da kuma na shigo wannan masana'anta sai na haɗu da wasu irin daraktoci wanda suka koya min sana'a, kamar irin su Sunusi Oscar. Tun a can baya kenan. Sunusi Oscar shi ya fara nuna min in ka ɗau kaza a kamara shine kaza, in ka ɗau kama a kamara shine kaza.
A gefen ba da umarni kenan.
Bakin gefen ba da umarni kenan. Amma ni ɗan uwana shi ya ja ni sana'ar, kuma shi yake sawa a yi da ni tun ban kai labari ba har Allah Ubangiji ya iya mu.
Wane ne wannan ɗan uwan naka?
Sajan Bagobiri, ana ce mai Ɗanladi Bagobiri.
Haka ne.
Shi ya ja ni wannan sana'a.
To a farkon maganarka ka ce tun lokacin marigayi S Nuhu. A yanzu kana ganin za ka kai shekara nawa da fara wannan harkar?
A lalace zan kai shekara kamar 20 da a lalace kamar da uku.
23.
Ina wannan sana'a.
To idan muka ɗauki shekara 23 baya zuwa yanzu da muke wannan maganar, an yi fina-finai da yawa a baya kafin in zo kan fim nawa ka yi. A baya sana'ar tana da, zan kira shi ɗaukaka a lokacin sosai, kuma ana samun alheri duk wanda ya shige ta. To amma saɓanin yanzu a cikin, musamman a cikin garin Jos, menene ya kawo koma bayan harkar fim a cikin garin Jos?
To gaskiya abin da ya kawo mana koma baya a harkar Jos, na farko ba mu da ƙarfi. Ba mu da ƙarfi kamar yadda wasu garuruwa suke haɗa kansu a matsayin su Hausa ne, sun yarda da Hausa suke kuma sana'ar Hausa suke. Su ana tallafa musu, wasu manyan suna tattallafa musu kuma suna musu kyautuka wanda dole dole su inganta sana'a su kuma suna da kasuwanci. So mu a Jos har ga Allah abin da ya mai da mu baya, ba mu da kasuwa. Bayan kuma ba mu da kasuwa, shi ɗan Jos kowa ya iya ne. Ɗan Jos bai yarda dan ka iya fim ya kira ka wai a'a wannan iyawarsa ta sa bari in nemo shi, sai ya kawo abokanta ko ƴan uwantaka, kuma sana'a ba ta san haka. To sai zamanto idan ba za ka ɗauke ni ka kai ni in ma fim kyauta ba, ni ban iya ba. Shi ɗan Jos yadda ya mai da fim kenan, ka je ka mai bauta ka tafi bai biya ka ba, kuɗin mota ma ya fi ƙarfin ka, in ya so ka je mahaifiyarka ta shayar da kai. To shi ne ya kawo mana koma baya, wanda a little ɗan abu ba za a baka ba ana ma godiya, ko da za a baka sai ana ma ai taimakon ka akai baka kai ba.
Hakan sai ya zamanto kowa director ne a garin Jos. Duk wani mutum ya zo ba zai iya ɗauko director ya biya ba, sai ce ni ma na zama director. So wannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da suka mai da Jos baya gaskiya har ga Allah, tunda ba mu da hukuma da za ta sa mana ido akan wannan sana'a da sauransu. Bayan haka kuma idan ka zo za ka yi fim, sai ka ce kana neman jarumai, sai kai ka ce a ina da yara, sai ka je ka ɗauko yaran nan ta ali har da masu rake, duk ka haɗa wasu sun zo harkar kasuwancin raken su, sai ka haɗa a cikin yaran ka, ka je ka kai su wai ka ce yan fim. Ba za a nemi wanda shi ɗan fim ba ne, an san he is born to do it, an haife shi, shi ya san kawai fim ma ya zo yi duniya. Tunda wa'azi ne a yi fim, fim ya zo in ka nemo mai sana'ar ka ɗora shi, sai ka ga abin ya tafi daidai. To mu sai muna amfani da san zuciya, sai in ɗauko wasu mutane daban wanda ba 'yan fim ba ne, sai in kawo su hurumin 'yan fim. To wannan su ne suka haifa wa Jos babban damuwa, wanda rashin ƙaunar junanmu, muna son junanmu amma rashin ƙaunar ya fi yawa.
To yanzu idan muka ɗauki maganar da kai na cewa daga waje ma kawai wanda ba harkar shi bace, in ana neman mutanen da za su yi, sai wani ya je ya kawo shi don ya yi amfani da wata dama ta son zuciyar shi. A wannan sana'a ba ta da ƙa'idoji da dokoki ne yadda kowa ya ga dama yake yi, ko kuma ya abin yake?
Sana'an nan gaskiya har ga Allah tana da ƙa'idodi, amma a Kano.
Me yasa a Jos babu?
Good. A Jos abin da ya sa babu, mu Jos gida ɗaya muka ɗauki kanmu. Muna daga nan ba yawa ba ne da mu. Sannan idan aka ce kada a yi kaza, in kai na zo na ce zan ɗau mataki akan ka, sai in ga na san ka ko na san iyayenka, na san ƴan uwanka. Akasari abin da yake tattaɓa mu kenan a cikin garin nan. Ba wai don wani abu ba ne. So iya wannan abun su ne kawai idan na zo zan ɗau mataki akan ka taɓa in ce ah ai wane ne, wane fa wane ne, to dole yana da sila da wani naka. To ko da za ka ɗau mataki akan ba yadda za ka yi, saboda ya riga ya zama ɗan uwanka, ba ku da faɗin da za a ce wai baka san shi ba ko wani bai san ka ba, yana da wuya gaskiya. To abubuwan da suka ja mana wannan abin kenan.
To a wannan gabar menene kake ganin za a iya yi don a gyara wannan matsalar, sana'ar ta bunƙasa ko ta koma kamar yadda take da ko ma ta fi da? Menene shawararka a wannan gabar da ya kamata a bi don a gyara ta?
To kamar da na gaya ma ne, mu kowa ya riga ya san mu da muke cikin Jos North amma kusan marayu ne. Ba mu da media, me media, ba mu da haskan da za mu yaɗa kasuwancinmu. To amma abin da ya kamata mu yi mu gyara kasuwancinmu, farko mu sa san junarmu a zuciya, saboda Allah ya ce ai arzikin ina fitar da arziki a jikin ɗan uwanka ya zo gurinka ne. To idan muka yadda kai abokina ne, Allah ya haɗa ni da kai, za mu ci abinci ɗaya. Na yadda da ina ƙaunar ka dan Allah, ba ina ƙaunar ka dan wani abu ba. To kafin sai Allah ya gyara mana sana'ar, ai ba wai ba za a iya gyara ba ne, Allah ne mai gyarawa. To amma in ka gyara zuciyarka, Allah ya ka gyara zuciyarka, lalle lalle wallahi Allah zai cire ka. To babban abin da yake kira ya kamata a yi kira ga wanda muke wannan sana'a, duk da dai na ga an kawo wata ƙungiya wanda tana so, har akwai wasu 'yan task force da su waye da a fara ɗaɗɗaukan mataki a garin Jos, saboda abin yana yin yawa, kana jin cases iri-iri. Wani ma kawai ɗauka mara kira 'yar mutane ce zai fim, ya je ya yaudare ta ko ya ɓata ta, kuma ba ɗan fim ba ne, kuma duk 'yan fim suna kallo. Sai mutum ya shigo ya ce shi abokina ne, yana bi na saboda ina harkar fim, a shi ashe ya zo ya nemi mata saboda ne, ko ya zo ya cimma burin shi, kuma mu 'yan fim mun sani, sai mu yi shiru. Babban kuskure ma shine wai sai ka ga mutum ya kira ka ya ce ma yana son budurwa wance, wai sana'a ka zo yi ko kawalci? To kaga mu a cikin Jos har yanzu gaskiya kafin a ce za mu samu abin da zai haɗa mana kai, sai mun shiga masallaci.
To a action director, kamar wannan maganar da ka kawo na cewa wani a waje sai ya kira ka saboda ya ga kuna sana'a ɗaya, kuna tare, sai ya kira ka akan yana santa a matsayin ma'ana kai ka haɗa su kenan ko kai ka kai mai ita. To menene ya kawo wannan masana'anta ta buɗe wannan ƙofan har mutane suka samu damar da suke yin irin wannan a cikinta?
Eh to, ka san ita duniya tana da faɗi. In ka duba asalin tarihin fim, wasu mutane ne na banza suke da in ba a yi fim sai da a ɗauko mata wanda suke da 'yanci ko wanda suke gidan karuwai. Saboda mu da muke gida, addini da al'adunmu bai bar mu matan mu yi wannan ba, sai dai a samu mata da suke yawo ake yin fim da su. To shi sa yanzu da Allah ya kawo abin ya zama sana'a, ya bunƙasa, ko mutane suke riƙe kansu, suke riƙe iyayensu, ya zama sana'a ta kowa. To matan da suke gida suna ɗauko 'ya'yansu su kawo su ce ku yi sana'ar fim da su. To idan mace ta kawo 'yarta ta ce ga 'yata amana, kai sana'ar fim da ita, saboda Allah za ka iya ɗauka ka je ka kai ma wani? Ai ba zai yiwu ba. To abubuwan da ya jawo kenan ka ga mu kan har ga Allah ga mu Yawanci abin da muke a sana'an nan, wanda muke mu'amala duk iyayensu ne suka haɗa mu da su. Ba ma zuwa kan mu tsaye mu ɗauko ki mu abu nan. To kuma akwai mata rigimammu wanda sai kin yawo, kin yawo, kin yawo, kin yi bariki, idan kika da kika yi la'asar kika ce Allah na tuba, sai ki rasa to me za ki yi kafin a kai sai da sawun sai da goro da taba. Sai ki ga ai ga sana'ar fim za a ɗauke ni ko a gwaggwa ne, a ko a babar a ko a babar jarumi ko a yayar jarumi. To tun kina dan kina fakewa da sana'ar sai ki dan fara samun na abinci. To su kuma mutane suka san ki, sun san ki a yawon banza, da kika gyara zuciya kika zo kina neman halak ɗinki, still dai wai sunan ki karuwa. Me ko a ce wance dawa kanta faɗa, ta riƙe sana'a, ta koma fim, ta bar yawo. A'a, to lokacin ne take amsa karuwa. Da take bin maza take yawo suke bin ko ya haka ne mana. Duk macen da za ta zo ta shiga wannan sana'a, yawanci mata ne wanda wasu suna rigima majority, wasu kuma daga gidan iyayensu suke. To shi yasa ake mana kuɗin menene goro.
Kuɗin goro.
Tunda waccan an san iska ce, wacce iska ce, wannan mutuniyar arziki ce. Kuma bayan da za a yi yau dun kun haɗu yan iska uku, mutanen arziki uku sun haɗu, a ce dukan ku yan iska ne.
To ai matsalan da aka samu jama'ar, saboda irin wancan misalin da ka kawo na farko, jama'a sai suna kallon abun gaba ɗaya guda ɗaya ne, daga maza har matan duka, sai kaga an musu jimilla kuɗin goro, an fassara su a 'yan iska.
Eh to gaskiya kam wannan abun ya zama mana dole, kuma mun saba, kuma muna ji ana zagin mu, amma kuma masu zagin mu su suke bibiyar mu su ce ka burge ni, ko kuma ƴaƴansu ne suka yi mace ta ɗaga ta ce ina son ka, kuma iyayenta ba sa son ka ko yayanta ba sa son ka, ita kuma tana son ka, ko kuma a ce in ta bi ka za ka ɓata mata tarbiyya, ita kuma sai ta ga baka ɓata mata tarbiyya ba. To kaga duk irin wannan abubuwan su suke ja ake ce mana yan iska da karuwai, mazan ma yan iska, kuma mazan ma akwai yan iska, amma ba sana'ar da ba mutumin kirki. Duk sana'a ta duniya akwai mutumin kirki, akwai mutumin banza. Abin da na yarda da shi. Salamu alaikum.
Alaikum salam. A masu kallo, kuna ganin yadda muke tattaunawa da wannan shahararre kuma fitaccen a jarumi, sannan kuma mai ba da umarni. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora, a dakace mu.
Baby girl.
Can lokaci kafin mu tafi hutu muna tattaunawa da shahararren fitaccen jarumi kuma mai ba da umarni, wato Siraja Abdullahi, wanda aka fi sani da Action Director ko Cange. Barkanmu da dawowa.
Assalamu alaikum.
Director, muna tattaunawa akan matsalolin da suka shafi wannan masana'anta ta Kannywood ko Hausa Film Industry. To bari mu dawo gefen kamar yadda na faɗa baya. Shekaru nawa kai kana wannan sana'ar? Ka faɗi yawan shekarun da kai a wannan masana'anta. So kuma da yawan fina-finan da kai. To ko yanzu masu kallo za su san irin yawan fina-finan da kai.
Gaskiya
Wa'anda ina nufin wa'anda ka fito a matsayin jarumi da kuma wa'anda ka ba da umarni sun kai kamar guda
Gaskiya ina da fim tun Ibro na da rai, na ci ma tun su Esno, tun irin su Sako, su Sararin Ƙauna, su irin sun Bakin Mulki, su Nasibi, su Namiji Ba Dan Goyo Bane, su Ana Musulun, duk irin wannan fim din na fito. Na fito tun ina irga sunan fim, na yi fim sun kai 70, sai na dawo na daina irgawa.
Daga kan 70 ma ka daina?
Wallahi, saboda na ga sun yawa. Na daɗe ina fim kuma ina irga da ka ba, tun da ka kai 70 sai na daina, na ga to me amfani na ta wahalar da kaina.
Tunda ba dainawa aka yi ba.
Lissafi. To ba kuɗi ban ta lissafi, kaga ai ba zai yi ba.
To, a irin wayannan tsawon lokaci da aka ɗauka kana cikin wannan masana'anta, wani irin ƙalubale ka fuskanta wanda ba za ka taɓa manta shi a rayuwa ba?
Ƙalubale shine kawai abu ɗaya ne. Wannan sana'a an ɗauke ni, an gayyace ni wani gari Katsina in je wasa. Sai na tafi da wani yaro amini na, amintacce na. Na tafi da yaron ranar Juma'a, na je na yi wasa ran Juma'a da Asabar na yi wasa still da rana. To ran Asabar na yi wasa ƙarfe 2 rana, ƙarfe 5 sai Allah ya saukar da yaron ajali, yaron ya faɗi, mota ta buge shi, ya mutu misalin ƙarfe 5. Kuma ni na ɗauko shi tun daga Jos har wani gari wai shi Faskari. Yaron na ya mutu a guri na, kuma ni zan ɗauko gawar, kuma iyayen shi ma a gida ba san ya tafi ba, ba san kuma ni ya bi ba, sun dai san ya yi tafiya. To wannan ita ce har yanzu in na kwanta ana ganin wannan masifar, wadda duk da dai Allah ya haifa mata ruwa kuma bai zama mun tashi hankali ba, amma wannan abun ba zan manta da shi ba. Kuma wannan sana'ar na ga wannan abun. Na je da shi Juma'a, Asabar, ranar Asabar ya mutu da yamma, ranar Lahadi na dawo garin Jos na kawo gawar daga Katsina. Wannan abin ya ɗaga min hankali a rayuwata, ban taɓa tunanin zan ga wannan abun ba, kuma har yanzu ina tsoron irin wannan abun.
To, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin dan manzon Allah sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam. To, idan muka dawo nasara, wace irin nasara ka samu daga tsawon wancan lokacin zuwa yanzu da muke tattaunawa nan?
To gaskiya nasara shine na ɓata lokaci na ina sana'an nan, kuma in ka duba kamar da aka ce cange cange ne da gaske, amma ba almajiri ba ne. Na yi nasarar rayuwata, na cimma rayuwata, na yi rabi da kwata, ban yi bara ba, kuma na zauna da mutunci na, kuma na taimaki masu kafa. To wannan ita ce nasara ta. Ko da yaushe na daga na ga mai kafa ko wani mutum yana bara, sai in ce Allah na gode ma, ka sa na zo duniya na yi nasara, na zo da nakasa kuma ban tafi a wulakance ba. Wannan ita ce nasarar da ko da yaushe na zauna ina gode ma Allah, kuma a sana'ar fim na samu wannan nasara.
To, kusa da ƙarshe, a wane irin kira za ka yi, don mun ɗan tattauna a baya matsalolin da suke cikin wannan masana'anta. To, wane irin kira za ka yi, musamman idan ka ɗauki sauran garuruwa kamar su Kano, Kaduna da sauran arewacin Najeriya nan, za ka ga aƙalla suna da fitattun jarumai a garuruwansu, in ka tashi irga sai ka ba wa 10 baya. Amma a garin Jos, duk yanda lissafin ka ya ɗan tafi sai ka ga ka tike, babu sanannun fuska. Wane irin kira za ka yi don a haifar ko kuma a sake fitar da wayansu sanannun fuska a wannan sana'a a garin Jos?
Eh to kaga kamar mu da muka zo, jajircewa ce. Yaran yanzu ba su da zuciya ne, ku yi haƙuri, ba sa jajircewa kamar yadda mu muke jajircewa. Idan ka jajirce da kuɗinka kana yi, wani yana saka ka da kuɗinka kana yi, za ka ga asara kake yi kamar asara. To wannan jajircewan ita za ta mai da kai gwani, saboda ɗan Jos ba zai mai da kai ya sama kuɗi ka zama ba, sai dai irin ƙungiyoyi na ga suna yi. To jajircewa za ka yi da kuɗinka ka ta yi har Allah ya ma, dan Allah ne yake sawa a san ka ba mutum ba. Amma wai in kana jira wani ya ɗauko kuɗi ya ta sa ka a fim ne, za a daɗe gaskiya kafin ka kai wannan matsayin. Saboda sai mun gyara zuciyarmu kamar yadda na gaya ma ɗazu, sai mun koma mun yadda Allah ya mu, muna son junanmu tsakani da Allah. To insha Allah za mu kai wannan lokacin mu tawa junanmu fim, in sa ka sani wanne sani wanne sani, shine za ka ko ina an san mutum kafin ka ankara sai ga awa ne ya zama salin face. To in muka yi haka insha Allah muka cire abin da yake zuciyar mu, wallahi duk za mu kai wannan matsayin.
Haka ne.
Kawai kiran da zan yi kenan, mu kaɗaita Allah, mu so junanmu tsakani da Allah.
Nasara.
Eh to gaskiya su ci gaba da yadda suke taimakon jarumai. Ƙungiyoyi ne kawai na san suna taimakon jarumi, ba ruwansu daga ina ka zo, waye dan wani, a kowa in Allah ya zaka tauka. Ƙungiyoyi ku ci gaba da taimakon jarumai kamar yadda kuke yi, kuma ƙungiyoyi a Jos na san ba su wuce guda 4 zuwa 5 ba. A ci gaba da ƙoƙari kamar yadda ake, Allah Ubangiji ya haɗa kanmu gaba ɗaya, Allah ya ba mu nasara.
Amin, amin.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Amma dole dole abin da ya kamata mu yi, ni dai magana ta ɗaya ce, mu so kanmu tsakani da Allah shine kawai.
To madalla, mun gode da wannan ziyara, Action Director.
Masha Allah.
A masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da wannan fitaccen jarumi kuma mai ba da umarni, wato Siraji Abdullahi, wanda aka fi sani da Action Director. Sai dai kafin karkare shirin zan ɗauki akalar shirin zuwa zangon mu cashe, a dakace mu.
Unity TV. Unity.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Sunana Awwal N Idris, mafi yawancin ku sun fi sani na da Alhaji Aboki mai sandan girma. Alhamdulillah, ni ne shugaban cibiyar ba da magungunan gargajiya ta Aboki Herbal Center, wata take da cibiya a garin Kanon Dabo mai albarka. Ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da jama'a cewa har yanzu muna nan muna ci gaba da taimakawa jama'a masu fama da matsala ta rashin lafiya, musamman ma mazaje wanda suke fama da matsala ta wajen mu'amala ta auratayya. Kamar da yadda kuka sani, ko da yaushe idan inda na je ina bawa mata haƙuri kan cewa ni ban san komai akan mata ba. Amma idan kai namiji ne kana fama da matsala ta rauni wajen mu'amala ta gida, ba ka iya amsa sunanka ta MAN man, to ka same ni, ni Alhaji Aboki mai sandan girma. Insha Allah bi kudratillahi in ka same ni za ka yi godiya ga Allah mai kowa mai komai, wanda kafin ya yi cuta sai da ya maganin ka, shine kuma ya ce ku tashi in taimake ku. A mafi yawancin mutane, musamman dattawa, suna alakanta wannan matsala da yawan shekarunsu. To ni Alhaji Aboki mai sandan girma ina farin cikin sanar da kai cewa babu alaka ta ainihin shekaru da matsalolinka. Za kuma ka iya yarda da ni idan ka ga a hali yanzu yaro ɗan shekara 20 ko sama baya iya mu'amala ta gida sai ya haɗa da Wayansu 'yan dabaru. Wannan abun takaici ne ƙwarai da gaske. Don haka ne ma muka ga ya dace mu yi bincike, mu jajirce domin ƙara danƙon zumuncinka da iyalinku. Ku sani cewa wannan matsala ce wadda ta shafe ka, ta shafi iyalinka. Kuma bayan ci, sha, tufatarwa da ilimtarwa, akwai kuma gamsarwa wanda tana cikin shika-shikan aure, kuma ya zama dole a matsayin ka na mai gida ka sauke shi. Saboda haka ne har kullum muke ba da shawara cewa don gudun kada a cutar da abokanan zaman sakamakon wata zuri'a da aka samu ko kuma wayansu dalilai wanda lokaci ba zai iya ba mu dama mu yi bayani a kansu ba, ka tuntuɓe ni ga namban waya na a screen ɗinka kana kallo. A ka sani cewa wannan matsala ce wadda ta shafe ka, ta shafi iyalinka. Saboda haka karka ce na je can, na je nan. Kada ka yi tsufan kwando, kwando ne kawai yake tsufa ta kasa. Masu fama da wannan matsala akwai alamomi ɗaya, biyu zuwa uku da za su iya ganewa. Matsalolin sun haɗa da ɗaukewar sha'awa gaba ɗaya. Za a ga wayansu ma suna proud da shi, amma matsala ne. Sannan kuma za a ga mutum ba zai iya fuskantar gida sama da su ɗaya ba. Wani lokacin mutum yana ɗaukan kwana 2, 3, sati guda ma ba tare da ya ziyarci gida ba. Sannan kuma yakan haifar da matsala ta tsinkewar sinadari da dai sauran abubuwa wanda lokaci ba zai iya ba mu dama mu yi bayani a kansa ba. Ban san komai akan mata ba, amma in dai kai namiji ne kana fama da wannan matsala ta rauni wurin mu'amala ta gida, ko shekara nawa ta yi a jikinka, ka same ni, ni Alhaji Aboki Mai Sandan Girma. Insha Allahu bi kudratillahi, in ka same ni za ka yi godiya ga Allah mai kowa mai komai, wanda kafin ya yi cuta shine ya maganinta, shine kuma ya ce ku tashi in taimake ku. Ka kuma san Allah mai cika alkawarin da ya bawansa ne. Ba mu da isasshen lokaci don neman ƙarin bayani da shawarwari muhimmai akan wannan matsala, amma ko ina kake a nan duniya akwai hanyoyi sauƙaƙa wanda maganinka yana iya isa har inda kake. Ga nan ba nan a cikin screen ɗinku kuna gani. Ga kuma masu matsala ta ido, bari in gaya muku: 080 35 666 964 ko kuma 080 24 37 4151. Na gode, ma salam, sai na ji.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out well dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you. Say no to drug abuse.
Unity TV.
Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Sunana Babawo Shogo mai maganin gargajiya. Na fito ne daga ƙasar Yarbawa, kuma yawanci ana kira na sarkin jijiya da idanu. Sanin kowa ne cewa idanu su ne mahangar rayuwa, kuma dukkan sassan ɗan adam na amfani ne da jijiyoyi. Nan masu zauna a Jos za su same ni a Tudun Wada kusa da Coca-Cola Depot a nan garin Jos. Kuma kana iya kira na kai tsaye akan lambobin waya na kamar haka: 09025333525 ko kuma 07033582941. Ni dai na gaji aikin bada magungunan gargajiya ne wajen iyayena da kakannina. Kuma fiye da shekaru 20 kenan yanzu da nake taimakawa al'ummar annabi maza da mata da suke fama da matsaloli daban-daban, musamman waɗanda suka shafi jijiyoyinsu da kuma idanunsu. Dalili ma kenan da yasa ake kira na sarkin jijiya da ido. Bincike ya nuna cewa dukkan ɗan adam na da jijiyoyi fiye da 200 a jikinsa, kuma dukkan sassan jikin mutum na amfani ne da jijiya.
Misali, akwai jijiyoyin da suke taimakawa ido ke sa mutum yana gani tangararau. Idan wani abu ya je shafi ɗaya daga cikin jijiyoyin nan, shine zaka ga cewa idonka na ja, yana yawan fitar da ruwa, yana yana-yana, ba za ka iya tuƙi da daddare ba sai da rana, ko kuma ba za ka iya karanta abu in yana kusa da idonka ba sai ka kai shi can nesa. Wasu kuma ba za su iya karanta abu in yana nesa ba sai sun kawo shi dab da idanunsu. Sannan kuma akwai jijiyoyin da suka zo wajen hannuwanmu da ƙafafunmu. Idan wani abu ya je shafi ɗaya daga cikin waɗannan jijiyoyin, shine wani lokacin zaka ga cewa kana tafiya takalmi na fita a kafan ka ma baka ma sani ba saboda wannan matsala. Kaga cewa in zaka zauna sai da ƙyar, tashi kuma sai da dabara. Duk waɗannan matsaloli ne. Idan kana fama da ɗaya daga cikin waɗannan, maza maza sai ka same ni Babawo Shogo mai maganin jijiya, wanda na fito ne daga ƙasar Yarabawa. Waɗanda suke a Jos kuma za su same ni a nan Tudun Wada kusa da Coca-Cola Depot a garin Jos. Bayan haka, a ko'ina kuke a faɗin ƙasar nan kuna iya kira na ku yi min magana, ni kuma za mu turo muku magunguna akan duk wani abu da ke damun ku. Ga kuma wanda suke da matsala na ido kowane iri ne, kai da glass sai dai ka sa irin nan nawa wanda yake na ado ne, wanda turawa ke kira fashion. Kowane ɗa namiji na da jijiyoyi guda bakwai waɗanda suke taimaka masa wajen sauke hakkin iyalansa da ya rataya a wuyansa. Idan wani abu ya je shafi waɗannan jijiyoyin, shine za ka ce ka je fitsari kana jin zafi, tamkar ana tsikarinka da allura, wani abu na yawo a jikinka kamar kiyashi, ciki na kaɗawa, mara na ɗorewa, mallam ka ga cewa baka samun isasshen kuzari kamar yadda ka saba. Ka je wajen aiki ka dawo, uwar gida ta ɗauki ruwa ta kai maka je ka yi wanka, ka zo kana wallahi na gaji, wallahi na gaji. Mallam kai kaɗai ne sarkin aiki. Ba a barin ciwo a jiki, ana jin kunya. Idan kana fama da ɗaya daga cikin waɗannan, maza maza sai ka zo ka same ni Babawo Shogo mai maganin gargajiya. Idan Jos ne za a same ni a Tudun Wada kusa da Coca-Cola Junction a nan garin Jos, ko kuma a kira ni akan lambobin waya na wanda gashi nan kuna gani akan akwatin talabijin ɗinku. Wannan matsala na jijiyoyi da muke magana yana damun maza, yana damun mata, yana damun manya, yana damun yara. Ba a barin ciwo a jiki, ana jin kunya. Wanda an yi aure shekara da shekaru ba a samu ƙazantar ɗaki ba. Ubangiji Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai shi kaɗai ke ba da ɗa, ya ba wanda ya so ya hana wanda ya so. Amma idan matsala ne na rashin lafiya, to insha Allahu idan ka zo ka same ni Babawo Shogo za a samu dacewa. Bayan haka akwai da suna fama da ciwon koda wanda ake kira hepatitis, ko B ne ko C ne, insha Allahu komai daɗewansa a jikinka idan ka zo ka same ni za a samu dacewa. Kuma ko da ba ku zo ba, ko a ina kake zaune a faɗin ƙasar nan, in dai ka kira mu za mu iya turo maka magani ya zo ya same ka, wanda kuma za maka bayani yadda za ka yi amfani da magungunanka. Kada a manta, waɗanda suke Jos kuma za su same ni a nan Tudun Wada kusa da Coca-Cola Depot a garin Jos, ko kuma a kira ni kai tsaye akan lambobin waya na gashi nan kuna gani. Magani ya fi magani, mutum ya fi mutum, amma Ubangiji subhanahu wataala shi ya fi kowa. Ubangiji Allah ya samu dace, sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraron mu a gida da wuraren ayyuka, muku sallama irin ta addinin musulunci. Kamar yadda kuka sani, sunana Alhaji Bashir Babban Yaya, wanda ake wa lakabi da mijin mace huɗu. Allah mai kowa mai komai ya bani iko da kuma baiwa na ba da magunguna na gargajiya sai waki da suke musamman ga ma'aurata waɗanda suke an daɗe da yin aure ba a samu albarkar auren ba. Wasu zaka ga cewa an daɗe da yin aure sannan kuma ana samun juna biyu, bayan wani lokaci sai juna biyun a ga babu shi. Wasu kuma za ga cewa an samu ƙaruwa, bayan wani lokaci kuma sai ka ga ƙaruwan ta tsaya. To ni Alai Bashir Babban Yaya bana ba da haihuwa, Allah Ubangiji shi ke ba da haihuwa. Amma in dai matsalar ka wanda ciwo ne ya jawo maka, to kakan iya ka tuntuɓe ni akan namban wayata da kake gani a akwatin talabijin ɗinka kamar haka: 09030759231, ko kuma ka tuntuɓe ni a ofishina da kake ganin adireshina a jikin akwatin talabijin naka. Ina da ofishina da yake a nan garin Kano, wanda yake ina nan a unguwar Brigade a 'Yan Kaji bus stop opposite transformer. Ko kuma ga mutanen da suke Sokoto, kukan iya ku tuntuɓe ni a ofishina da yake nan All Airport Road, ta nan gefen filin Trade Fair. Kamar yadda kuka sani cewa akwai matsaloli da dama waɗanda suka jawo matsala na rashin haihuwa. Ga maza sukan iya gane cewa sukan samun tsinkewar sinadari da ƙarancinsa ya yi kaɗan, ko kuma ya zama babu sinadarin gaba ɗaya. Sannan kuma za ga cewa ka samu rauni a matsayinka na ɗa namiji, a duk lokacin da ka ziyarci gida sau ɗaya za ka ga cewa ba za ka iya buƙatar ziyartar gida ba, ko kuma ka ga cewa an ɗauki wasu lokuta da dama ba ka iya ziyartar gida. To wannan matsala ce babba. Kada ka ce ka je can, ka je can, ka gaji. Kafin Allah Ubangiji ya saukar da cuta, sai da ya saukar da maganinta. Ga mata kuma sukan gane wasu matsaloli waɗanda su ma alamomi ne wanda shi ma yakan ja musu matsala na rashin haihuwa. Misali, za ga cewa mace tana samun bakonta na wata-wata, yakan mata wasa, yakan canza lokaci, ko kuma yakan zuwa yana yauki, ko kuma yana wari, ko yana zuwa guda-guda. Wani lokacin zaka ga cewa sukan ji wani abu na musu tauri a ciki har yana motsi kamar ɗa, kamar kuma dutse. Wani lokacin ma za a ɗauka juna biyu ne, sai kuma a ga ba juna biyu bane ba. Baya ga haka za a ga cewa wani lokacin za a ga mace ta samu juna biyu, ana murna juna biyu ya samu, sai kuma a ga babu shi bayan wasu 'yan lokuta. To wannan matsala ce babba. Idan kuna fama da irin wannan matsala, ku hanzarta, ni Alai Bashir Babban Yaya, ku same ni a shagona a nan garin Sokoto ko kuma a garin Kano. Idan a Sokoto za ka same ni, ina nan a Old Airport Road, Mabera, Old Airport Road, nan daula da filin baje koli, ma'ana Trade Complex kenan, ina kusa da gurin. Idan a Kano ne, ina anguwar Brigade, ma'ana nan yan kaji bus stop, kusa da transformer. Shagona yana kallon transformer na yan kaji bus stop. Ko kuma ka tuntuɓe ni a nambar wayata da kake gani a akwatin talabijin ka don neman ƙarin bayani da shawarwari. Baya ga haka kuma akwai waɗansu mutane da za ga cewa suna fama da matsala na bayan gida, wanda sukan sha wahala kafin su bayan gida. Za ga mutum yakan ɗaukan kwana 2, 3, 4 ko sama da haka ma mutum bai fuskanci bayan gida ba, ko kuma ga cewa mutum yana bayan gidan jini yana biyowa baya, ko kuma ga cewa majina ne, ko kuma kaga kana bayan gida kaman bayan gidan raƙuma, ko kuma kaga cewa wani abu yana zazzago maka a dubura sai ka sa hannu ka maida. Wannan ma matsala ce babba. In kana fama da irin wannan matsalar, ka tuntuɓe ni akan lambar wayata da kake gani. Kada ka ce ka yi nisa, duk da ina Najeriya, waɗanda suke wajen Najeriya musamman Nijar, Ghana, Abidjan da sauran gurare wanda lokaci ba zai ba mu dama mai bayani ba, to ku hanzarta ku tuntuɓe ni akan lambar wayata, ko kuma idan kana kan WhatsApp ka tuntuɓe ni akan lambata, za mu yi magana da kai. Kuma insha Allah na shirya muku hanyoyi da dama wanda za ku samu magungunan ku a ƙofar gidanku a kowane gari kake a faɗin Afirka. Baya ga haka kuma akwai mutanen da suke fama da matsalar ciwon siga, wanda za ga cewa mutum yana yawan shan ruwa kuma yana ramewa, sannan kana yawan fita fitsari da daddare so uku, so huɗu, so biyar ko sama da haka ma. Sannan kuma za ka ga cewa tafin kafarka yana ɗaukan zafi, yana munjiriya, ka ji takalmi ma wani lokaci yana fita da kafarka ba tare da ka sani ba. Ba mu da isasshen lokaci da za mu bayanin komai da komai, amma idan kana fama da wata matsala ka hanzarta ka same ni a ofishina idan kana Najeriya, ko kuma ka tuntuɓe ni akan lambar waya kamar yadda na gaya ma, duk inda kake a faɗin Najeriya ko kuma faɗin Afirka za ka iya ka samu maganin ka har ƙofar gida. Kada ka ce ka je can, ka je can, ka gaji. Kafin Allah Ubangiji ya saukar da cuta sai da ya saukar da maganinta. Babu wani ciwo da ba shi da magani sai tsufa, sai mutuwa. Kada ka ce ka gaji, kafin Allah ya saukar da cuta sai dai saukar da maganinta. A kada ka manta ka tuntuɓe ta nan wayata da kai gani a akwatinka. Wassalamu alaikum, nagode, sai kun zo.
Unity TV. Unity TV.
Zangon mu cashe a cikin shirin namu na duniyar fina-finai. A zangon mu cashe muna tare da bako kuma matashin mawaki, wato Usman Abdullahi, wadda aka fi sani da Usi Seli. Usi, barka da zuwa.
Barka da ciya.
Yawwa.
Alhamdulillah lafiya.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah lafiya.
Alhamdulillah. Da farko masu kallo za su so su san wane ne Usi Seli.
To gaskiya Usi Sele dai, ni dai gaskiya sunana Usman Abdullahi. An haife ni a cikin garin Jos wanda kuka fi sani da Usi Sele. Na fara harkan rawa dan da rawa na fara gaskiya, ba waƙa ba. Na yi rayuwa da su, na mun fara a Flambi Record under FDG Part Dance Group. To daga nan kuma to haka dai ina gwada waƙa haka haka har Allah ya kawo lokacin da na fara yi.
Mutane suka ga, ah, to ai waƙan tunda ina waƙan nan kuma waƙan ina ƙoƙari, to ya kamata in ɗan ci gaba da waƙan mu ga me za a samu. To sai na ce to bari sai in fara gwadawa, sai na fara gwadawa, to kuma cikin yardan Allah sai komai ya zo ya zama normal.
Masha Allah. Da farko daga lokacin da kake rawa, da kai fara tunanin ka yi waƙa, kana da wani wanda ya koya ma waƙan ne ko ya nuna ma yadda ake rubuta ta ko yadda ake rera ta, ko kuma a'a, ya dai abin ya fara ne?
Eh, to gaskiya da ke a studio muke, rawan da muke yi muna yi a cikin studio ne. Sannan kuma akwai wani rana baran manta ba da na mun fara recording, Shanawa baya nan ya shigo, sai samu muna recording, sai ya sa a tsayar, sai ya ji lines ɗina, sai yake cewa, "Amma fa Usi, kana da baiwan waƙa, me yasa ba za kana gwada waƙa ba akan rawan nan da kake yi?" To wannan abun da ya bani sai ya sa mun na ji ya encouraging ɗina.
Ya sa ma ƙaimi.
Na yauwa, na to in fara gwadawa mana. To ana haka dai har sai na zo da na daina rawa, sai na koma muka haɗu da su Hashim YJN. To sai kawai daga lokacin ma sai rawan gaba ɗaya sai ya gudu, sai ya zamto kawai an focusing waƙan ne kawai ake yin waƙa.
To wannan kamar yadda ka ambaci YJN, wato yaran Jos North ko?
Yes.
To, da farko da ka fara, nanaye ka fara ko kuma hip hop?
Eh, gaskiya waƙa farko da na fara da na je YJN na fara hip hop ne.
Okay. So a can amma da nanaye ka fara.
Yauwa, a can amma da nanaye na fara.
To in za ka yi waƙa, kana rubuta ta ne ko kuma a'a a ƙwaƙwalwa kake yi riƙe haddace ta ka je studio ka?
Eh, to gaskiya ni idan zan yi waƙa, yawancin waƙoƙina ma ni sai na rubuta. Saboda duk waƙan da na yi idan duka za ka kawo mun su zan iya maimaita maka su. To kaga akwai cramming kenan.
Haka.
To duka waƙoƙina gaskiya in ban rubuta ba bana samun lines ɗin da nake so a cikin waƙa. Amma idan na rubuta waƙa ni kaina zan ji ta fi kwanta mun, kuma masoya na sun fi yabon waƙan. Za su ce kai waƙa kaza da wane yayi, waƙan nan ya abun nan.
To a farkon ranar da ka fara zuwa studio da sunan za ka yi rera waƙa, da ka shiga ga ka yau Usi Sele a cikin studio zai yi waƙa, ya ka ji? Waƙarka ta farko ya ka ji?
Kai gaskiya waƙa na na farko na ji kamar irin kamar ba zan iya ba. To dan mic ɗin ma kanshi ya mun ƙwarjini. Dan in na matsa aka ce in shiga na zagaya voice room, mai recording ɗina na gefe ɗaga mun hannu, na yi dabirce gaba ɗaya. Na ce ya buɗe, na fito ya ƙara komar da ni. Haka dai haka har na ɗora da na yi na fito ya play mun na ji ya ce kai ai ka yi ƙoƙari sosai ai. To sai na ji kawai eh to gaskiya abun nan bari in ci gaba da ƙoƙarin. Ni kaina abun na ba wa kaina da kaina mamaki.
Haka ne. Wace waƙa ka fara yi?
Waƙan da na fara yi nawa na hip hop ko kuma lokacin da muna
Duka biyun. Wace ce waƙa ta farko da sunan wannan ce ta farko da na fara yi?
Eh, gaskiya waƙa ta farko da na fara yi akwai wata waƙa da na yi na Barka da Sallah. Ita ce waƙa na kamar na farko gaskiya. Wanda mutane suna ta selan mu sele Usi sele kai selan mu ne kaza. To sai na ga me zan yi fans ɗin nan nawa. Tun da ma ban kai a lokacin ma fa ban kai wani gurin da har za a ce wai abun nan ba. To amma su suna supporting ɗina. To kawai sai na yi waƙan Barka da Sallah na jajjefa sunayen mutane. To wannan sai ya ƙara burge masoya na a ko da yaushe in suka je guri za su na fariya da cewar eh ai wane mawaƙin mu ne.
Musamman wanda ka sa sunan shi a ciki.
Yauwa duk kuma.
Haka ne. To zuwa yanzu ka yi waƙoƙi kamar guda nawa?
Eh, zuwa yanzu gaskiya single single dai na yi waƙoƙi kaman guda 25.
Guda 25.
Eh.
A cikin guda 25 ɗin nan bidiyo nawa ka yi?
Da ke kaga akwai wanda muna yin cypher ne. Akwai kuma wanda single bidiyo nawa guda uku ne. Amma kuma na cypher gaskiya da yawa.
To mu dawo kan wannan waƙa ta Ɗan Gaye. Don ga alama nan na ga ɗan gayen ka yi gaye sosai. Idan muka dawo ita wannan waƙa ta Ɗan Gaye, farko da kuka ka tashi za ka yi ma'ana za ka ɗauke ta, wane irin ƙalubale ka fuskanta daga rubuta ta zuwa rera ta zuwa fita yin ɗaukanta a matsayin bidiyo, wane irin ƙalubale ka fuskanta?
Eh, gaskiya waƙan Ɗan Gaye na fuskanci ƙalubale da yawa. Dan baran manta ba, asalin waƙan da zan ma bidiyo ma ba Ɗan Gaye ba ne, wata waƙa ne Baby Na. To amma ka san kana naka Allah na nashi.
Allah na nashi, na Allah shine gaskiya.
Yauwa, to abin kenan. To kawai na zo mun gama magana da director ɗina ɗan Gombe. Ya shigo gari, dama mun da ban yi tunanin a satin ma gaskiya har zai yi bidiyon waƙan ba.
Bidiyon.
To amma da ganin mun yi magana dan ranan mun haɗa kusan location uku ne. Akwai location ɗin Jabs wanda suna aiki da Auta MG Boy wanda kuma muna cikin aikin. Sannan akwai na Mukhtar abokina duka, sannan kuma ga nawa duka a ranan. To gaskiya na kaina ya ɗau cajin da na sha wahala. Dan na yi can karɓo costume, karɓo light, a karɓo menene, sannan masu irin kayan mai mashin da aka kawo abubuwa dai gaskiya na samu challenges a waƙan Ɗan Gaye gaskiya.
Haka ne. To ita waƙan Ɗan Gaye wane ne ya ɗauki nauyinta?
Eh, waƙan Ɗan Gaye kamfanin da nake ciki YJN Record yaran Jos North su suka ɗauki nauyin Ɗan Gaye.
Haka ne. To wanda ya ba da umarni fa?
Hashim Zamani.
Hashim Zamani. To kaman a farkon maganarka ka ɗan yi wata magana na ƙalubale da ka fuskanta. Ita wannan waƙa ta Ɗan Gaye dan na ganta an yi abubuwa da yawa a ciki. Aƙalla kana ganin za ta ci kuɗi kamar nawa budget ɗinta?
To ai gaskiya Ɗan Gaye ai ba zan iya estimate ma in ce ga kuɗin da za ta ci ba, kawai dai an kashe kuɗi.
An kashe kuɗi. Amma mai kallo zai so ya ji kamar nawa.
Eh,
Zai so ya ji aƙalla watakila yana zaune a gida yana tunanin ba wani kuɗi ake kashewa ba in za a yi waƙa. Ai kawai kaza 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 ne a irin nashi tunanin kenan. Amma idan ka ce ga irin budget ɗin da ta ci muku, ta iya yiwuwa sai ya fahimci cewa ashe waƙa ana kashe kuɗi ba kaɗan ba.
Eh, to gaskiya ga ƙannenmu ko abokanayenmu upcoming artist wanda suke son su ma su ga sun taka, duk da mu ba wai mun taka can wani matsayi ba ne. Wanda suke so su taka matsayin da zo kusa da mu. Gaskiyar magana ni dai abin da zan ce musu shine kawai ka jajirce, kar ka bari wai maganan wani yayi tasiri a kan.
Usi Sele, kar ka juya mana wannan waƙar, muna magana akan budget ne. Masu kallo, kar cika ku da surutu ku ji muna ta magana akan ita wannan waƙa ta Ɗan Gaye. A za mu je ni da ku mu kalli ita wannan waƙa ta Ɗan Gaye wadda Usi Sele ya rera ta. Idan muka dawo za mu ɗora ku su ku kaina ku kanku sai ku taya ni da yanayin yadda tambayoyina suke a gurin shi. A bari mu je mu kalli ita wannan waƙa ta Ɗan Gaye.
Na baki sirrina, ki riƙen ƙauna, oh my baby na, kina cikin raina. Na baki sirrina, ki riƙen ƙauna.
Ni na shirya, kin shirya ko yanzu.
Usi Sele gaye sai ɗan gaye, kai in ka waye dole ka so ɗan gaye, mace mai kyau yar gaye, mai kinki fa sai dai maye. Harkan gaye kawai ba datti, butik ka saka ba su na kanti, har enemies ma sa su santi. To wanka ya bi jiki, bebin ta biyo ni ta bani jiki, wai da ni take son wasa, na ce mata no ba na gasa, gaye kawai nake ba ginsa. Kalli kafana gaye, agogona gaye, hulana gaye, rigana gaye, hastirana gaye, tafiyana gaye, da zamana gaye. Baby, ko dai kina son gaye?
Eh wallahi ina son gaye.
Wallahi bebin nan kin waye, ki gaye kin fi ƙarfin maye, bar banzaye yan tawaye, in kin doshi guri fasu ɗaye, bar ku ji tsarin mace yar gaye, kilin wacce ta waye.
Tafiya na, zama na, wanka, jaka na, takalmi na, waya na, kalli agogo na, riga na, kalli fuska na, necklace na wuya na, mota na, kalli gida na.
Gaye, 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 sai ɗan gaye, gaye, sai ɗan gaye, gaye, sai ɗan gaye, gaye. Ba wai kin waye, kin fi ƙarfin maye,
Mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, sannan kuma da ni da ku mun kalli wannan waƙa mai taken Ɗan Gaye. To ku sauran bayani ya rage dai gare ku. A Usi Sele, barkanmu da dawowa.
A barka da ita.
Kafin mu tafi hutu muna tattaunawa akan ita wannan waƙa ta Ɗan Gaye, duk da kawaski. Ka gaya mai kallon mu budget ɗin waƙar kaki. To, a mun kama mai kallo bayanin cewa ga irin ƙalubalen da ka fuskanta wajen lokacin da za a ɗauki wannan waƙa. To ita wannan waƙa ta Ɗan Gaye, daga sake ta zuwa yanzu da muke wannan tattaunawa, wani irin nasara ka samu?
Eh, gaskiya nasarorin gaskiya da yawa. Dan baran ban manta ba, babban nasarar da na samu a daga sake waƙan Ɗan Gaye shine akwai wata fitacciyar jaruma wanda kowa ya santa a harkar industry, Fati Washa. Ta mun har kyautan kuɗi saboda yanayin ƙoƙarin da ta ga na yi. A gidan ta tura min da kuɗi. Sannan kuma na mata godiya, na posting duniya ta abun nan. Sannan kuma akwai Umma Shehu 'yar malam. Sannan kuma akwai Sadiq Ahmad, shi ma ya reposting mun, ya mun abu. Artist da yawa. Sannan banda wayanda akwai wani wanda a cikin waƙan da nake sa sunan shi ɗan Kano ne, ana ce mai Edicom. Shi ran da ya ji waƙan, ya ji sunan shi a waƙan, kawai sunan shi ya ji. Wallahi kawai sai transfer kuɗi na gaya mu. Ya karɓa account ɗina a gurin wani friend ɗina. To kaga duk irin wa'annan har a ce wa'inda ma baka yi tunanin za su supporting ɗinka a abu ba su supporting ɗinka, kaga wannan babban nasara ne.
Sosai. To, yanzu wane irin shiri kake da shi? Idan na ce shiri, kana tunanin za ka sake yin wa'yansu bidiyon kamar wannan ko wanda suka fi wannan, ko kuma a'a daga kan wannan Ɗan Gaye ka ɗan ja birki kenan?
Ai insha Allahu ma yanzu ma banda yanayi ana nan ana shirye-shirye ne. Akwai Baby na, akwai Afril. Su da haka masoya kawai ku ci gaba da jiran mu.
To, kafin mu tafi wani guri, kar in manta, masu kallo za su so su tabbatar, duk da suna gani a ido, amma za su so su tabbatar da wannan Usi Sele ne shine ya yi waƙar Ɗan Gaye. Don haka za mu so ka ɗan rera mana ko baiti biyu ko uku zuwa huɗu a cikin wannan waƙa ta Ɗan Gaye.
Ok, to shi kenan. Yes. Ya ce gaye sai ɗan gaye, in ka waye dole ka so ɗan gaye, mace mai kyau 'yar gaye, mai ƙin ki fa sai dai maye. Yawwa, sai lines ɗin na ce harkan gaye kawai ba datti, boutique ka sa ka ba su na kanti, har enemies ma sa su yi santi. To wanka ya bi jiki, bebin ta biyo ni ta bani jiki. Wai da ni take son wasa, na ce mata no, bana gasa, gaye kawai nake baginsa, kalli ƙafa na gaye agogo na.
Usi Sele. A to kai, masu kallo, wannan shine Usi Sele ko na kunji daga bakin shi ita wannan waƙa ta Ɗan Gaye da ya rera ta, shi ya rera ta da kanshi kuma ya yi wannan bidiyo. A Usi Sele, idan muka dawo gefen artist musamman masu tasowa, wane irin kira za ka wa artist masu tasowa domin su sa ƙaimi su kai gaci, musamman irin gacin da kuka kai?
Eh to gaskiya artist ƙannenmu da wayanda mate ɗinmu ne da wayanda suka girme mu, tunda ka san harkan akwai wanda ya girme ka amma kuma saboda ka riga shi shiga harkan kana gaba da shi. Akwai kuma wanda ƙaninka ne yana son yayi harkan. Akwai wayanda suke mana kallon muna da girman kai ko ba ma son, ba haka ba ne. Mu muna riƙe mutuncinmu ne. Amma idan ka zo ka nuna so kake ka yi abin, za mu nuna maka yanda ya kamata ka yi. Kuma mu muna supporting ɗin mutum, ba ma in ka zo kana da baiwan waƙa za mu ce maka, sai dai ita waƙa tana buƙatar ƙoƙari da jajircewa. Tan akwai tana da ƙalubale da yawa a cikinta. Za ka fara wa maybe a cikin family ma wani ya ce baya so, wani ya ce ka zama ɗan iska, wani ya ce gashi kowa ba su supporting ɗinka ba fa, ba kuma wai ka ce su baka kuɗi ko wani abu ba ne. A'a, kawai su ɗan encouraging naka ka ji daɗi. To kowa akwai fasaran da zai maka. To duk irin wannan sai ka daure, sannan ka zama mai zama da mutane lafiya. Sannan kuma ka yi ƙoƙari kana yin abu mai kyau. Ka je ama full production, ama bidiyo, ka biya ama promo. Dan babban abin da yake ba wa upcoming artist matsala shine promo. Duk wani artist da za ku ga ya tafi, za ku je wasu garurrukan. Za ku da wallahi ina cikin na je gun wani mai tea a bakin layin mu nan Shati. Ɗan Nijar ne. Kawai yana gani na zo da gudu ya rungume ni. A Usi sai dai kaza kaza. Ai a garin mu na san ka.
Mm.
Kaza yayi ta faɗa duk waƙoƙin da muka yi, wanda mun yi wasu da su Bash ne fa da su waye, sai in ji ya kama tiryan tiryan yana rerawa baiti na. Sai abin ya bawa mutane a gurin da yawa mamaki. Sai yake cewa wallahi komai da komai hotuna na, wayansa ya ciro ya dinga nuna mutane hotuna na da komai ɗina yanda ka san gidanmu ɗaya. To wannan abin gaskiya na ji daɗi saboda na ga ashe abuna har ya bar Najeriya, ya shiga wani ƙasa.
Ya bar ƙasar nan ya fita waje.
To kaga dole wannan, to duk in kana son irin abu, kar ka ji ƙyashin biya amma promo, saboda promo ne zai taimake ka. Duk wani jarumi ko jaruma, artist ko wani abu da kaga ya zama abin da ya zama, ba wai kawai yayi ba ne ya kwanta, ko kuma yayi kawai ya sa a wayan shi yana ji shi da abokanayen shi.
Sai an jajirce.
Wannan ba shi ba, dole sai ka je ka nemi wa'inda ka san su ne za su kai maka abin yanda kake buƙata.
Haka ne. A to, daga ƙarshe kowane mawaƙi za ka samu akwai madubin shi, kai wane ne madubinka?
A mawaƙa?
Ma'ana wanda kake kallo ka dinga kwaikwayon shi.
Role model. Eh to gaskiya a nan Najeriya namu Hausawa duka?
Duka duka mawaƙa daga cikin gida har waje.
Eh to, eh gaskiya a cikin gida dai na Najeriya, gaskiya mutumin da madubi na a waƙa, tunda an ce me yin ka za ka yi. Gaskiyar magana duk wanda ya san ni ya san madubi na ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum biyu.
Ka dai kama mana ko guda biyu ne mu ji.
Eh to gaskiya madubi na mutum biyu ne. Akwai Hashim Zamani, akwai Tinkin Mai Gashi. In kuma outside ne, yauwa ina son Diamond Platnumz.
Eh, in muka fita waje.
Ina son shi saboda gaskiya ya iya waƙa, gashi yana swag. Dan ni yawanci wanda suke son abubuwa na ma suna faɗa, za su ce gaskiya su suna sona ne saboda kawai swag ɗina.
Kana kwaikwayon shi da yake.
Dan yi swag, duk da dai ba yana iya swag ba ne, kuyi haƙuri. To amma abin da ake faɗa shi ne.
To masha Allah. Mun gode da wannan ziyara da ka kawo mana. A masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da wannan matashin mawaƙi wato Usi Sele. Sai dai kafin karkare shirin, ga masu bidiyo za ku iya tagging handles ɗinmu na gidan wannan TV wato Unity TV, Unity FM TV, ko Instagram ko Twitter ko Facebook duka. Ko kuma za ka iya biyo ni a handles ɗina wato Instagram Real Sabo Desire ko kuma Facebook Sabo Usman Desire. A madadin baƙin nawa daga duniyar fina-finai zuwa nan zangon mu cashe da kuma waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo ga akwatin talbijin ɗinku, ni Sabo Usman Desire nake cewa sai sati mai zuwa.